Danna subscribe Balangi TV. Kana ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin bidiyoyinmu da zarar mun ɗaura.
Shafa labari shuni. Jama'a masu sauraronmu, Assalamu alaikum. Muna nan a ci gaba da karanta muku littafin nan mai suna Zamanin Kenan. Littafin mawallafiya Ummi Ma'aji, wanda Zainab Ibrahim tare da Bilkisu Muhammad suka aiko mana da shi. Salamatu Bello Abdullahi ke cewa a yi sauraro lafiya. Idan masu sauraro suna biye da mu a cikin shirin da ya gabata, mun kwana ne a inda Dr. Isuhu ya dube ta da sassaucin murya ya ce, don ya lura san bata cikin hayyacinta. Haba Zainab, me haka kike yi? Kashe ta kike so ki yi, ko ko baki ga halin da take ciki ba ne? A halayya da ɗabi'un Kulsum, wanne ne sabo da bamu sani ba? Ba na shakkar kan akwai mummunan abin da ya faru a gare ta. Zurfin ciki ne irin nata ya sa take bayyana wa kowa. Ko kusa ban yarda Kulsum da kanta cikin hayyacinta ta je aka aikata mata wannan abun ba. A'a sam, akwai abin da ya faru, ita kuma ta ɓoye mana, wanda ɓoyewar shi ne babban kuskuren da ta yi. A nan muka tsaya, yau za mu ci gaba. Ya ɗan kaurara muryarsa kafin ya ci gaba da cewa, kar na ƙara gani ko jin kin sa hannu kin doke ta, mu yi fatan samuwar lafiyanta sai mu ji duk abin da ya faru. Kana a hankali ya zarce da yi mata nasiha bayan ya ƙara sassauta muryarsa. Ba su bar asibitin ba sai bayan sallar isha'i. Suna komawa ya ci karo da kayan ɗakin Kulsum da duk wani shirgin da aka kai ta da shi nan a ƙofar gidansa, wanda ya san ba aikin kowa ba ne face aikin Sahibi da mahaifiyarsa. Ransa bai yi daɗi ba ƙwarai irin wannan cin mutuncin da tonon asiri har ina. Dubi yadda jama'a suka kewaye kayan ana ta 'yan gulmace-gulmace. Bai shiga gidan ba sai da ya nemo ƙarti majiya ƙarfi da suka shigar masa da dukkanin kayan a cikin gida. Kwana 7 tsakani Sahibi ya wucewarsa Malaysia, wanda kafin hakan ta faru da Kulsum za a tafi. Sati ɗaya kenan da sallamo Kulsum daga asibiti, ta ji sauƙi sosai, sai wani irin rama da ta yi, gaba ɗaya ta zabge ta yi baƙi saboda tashin hankalin da take ciki. Ta riga ta yarda da ƙaddarar da Allah ya ɗora mata, babu abin da take a koda yaushe sai istighfari, hailala da salatin manzo da sauran zikiri, wanda ta san da sannu Allah zai dube ta. Ranar da aka sallamo ta, Binta ta sake dawowa Kaduna, ita kanta ta rame, kullum cikin sintiri take tsakanin Zaria da Kaduna. Ita ta haɗa mata ruwa mai zafi ta ce ta je ta yi wanka. Tana kammala shiryawa, Malam Isuhu da kansa ya shigo ɗakin, biye da shi mamansu ce sai yayansu Nu'uman, wanda tun da abin ya faru banda harara babu abin da yake haɗa shi da Kulsum ɗin. Suka ritsa ta a tsakiya da tambayar ta faɗa musu ya aka yi hakan ta faru da ita. Za ta yi nuku-nuku, Nu'uman ya faki idon babansu ya falla mata mari mai azabar zafi. Ta saki wani irin ƙara da dukkanin ƙarfinta saboda tsananin marin da ya mata. Ya ƙara da faɗin, zaki magana ko ko sai na ɓaɓɓalla ki. Jikinta da bakinta rawa suke, nan take dai ta harhaɗa ta fayyace musu dukkanin abin da ya faru da ita, bata rage musu komai ba. Gaba ɗaya jikinsu ya yi sanyi da tausayinta, gefe guda kuma suka ƙara hassala da Suraju. Cikin wani sabon ɓacin ran, maman tasu ta balbale Binta da faɗa, shashashar banza ƙatuwar wofi, so kuwa kawai, yarinya na gabanki har irin haka ta faru da ita, amma ki kasa ganewa har sai da abu yayi girma. Kun ja mana zagi da abun kunya, domin idan wasu sun yarda da gaskiyan abin da ya faru, ai wasu ba za su yarda ba. Ya isa haka, ya isa Zainab, cewar Malam Isuhu.
Duk wanda bai yadda da ƙaddara ba, ai yana da aiki, zagi da gori kuma duk wanda zai yi ya je ya ta yi, rayuwa ce, shi ko tsautsayi da ƙaddara ba su wuce kan kowa ba. Abin da ya rage kawai zan sanar da iyayen yaron ne don sanin abin da ake ciki, ita kuma Allah ya bata lafiya ya kuma sauke ta lafiya. Amma a barta da shi a jikinta Baffa, cewar Nu'uman. Baffa ya ce, in ba a bar shi jikinta inda Allah ya ajiye shi ba, ina kake so a kai shi? Zai sake yin magana Dr. Isuhu ya katse shi. Kar ka kuskura ka faɗa mana wai azubar. Ranka zai yi mummunan ɓaci da duk mai yunƙurin yin hakan ma. Hajiya Zainab na ƙoƙarin yin magana, sallamar mami autarta ta dakatar da ita. Ta duka har ƙasa tana cewa, yayi Mu'azzam ne ya zo tun ɗazun yana ta sallama a bakin ƙofa, shine na shigo da shi, gashi can a falo. Nan da nan fuskarsa ta washe yana faɗin, alhamdulillahi ya zo a daidai, zan sanar masa da komai sai ya je ya sanarwa da iyayensa. Ya miƙe ya fito falon fuskarsa cike da walwala ya ce, masha Allahu, Ibrahimu, ka dawo lafiya? Ya zamo ƙasan kafet daga bisa kan kujera da sauri yana gaida shi, ya ba shi umarnin ya koma kan kujeran ya zauna, kana shi ma ya nemi guri ya zauna. Suka ƙara gaisawa da tambayarsa yaya aiki. Ya amsa da cewa alhamdulillahi kafin ya ci gaba ta tambayar mama fa da Kulsum ban gansu ba ne, duk suna lafiya Ibrahimu. Sannan ya ɗaga sautin muryarsa ya kira maman. Ranta bai so ba ta fito, biye a bayanta kuwa Nu'uman ne, sama-sama suka gaisa. Nu'uman kam bai ma tsaya ba ya ficewarsa, ita ma maman ɗakinta ta wuce. Mu'azzam kam ya ɗan damu da yanayin yadda suka amsa masa gaisuwarsa. Ya daure kawai ya bar abin a cikin ransa, ko ba komai ɗan adam ajizi ne, yau da gobe ko ai sai Allah. Ya umarce shi suka koma falon Malam Isuhun inda suka saba zama bayan ya umarci mami ta kawo masu ruwan sha. Mu'azzam na ta tunanin me ya samu malam haka ya rame, don har maman ya lura ita ma ta rame sosai. Sanin bai da yadda zai yi ne ya kama bakinsa ya tsuke kawai. Sun ɗan jima kafin Dr. Isuhu ya gyara muryarsa ya fara magana kamar haka. Wato Ibrahim, bayan tafiyarka al'amura guda biyu sun faru. A natse Mu'azzam ya ƙasa da kansa kana ya ƙara matsowa dab da malam ɗin, alamar girmamawa da kuma baiwa maganar muhimmanci. Ya ci gaba da cewa, ina gab da sanar maka da batun ne, to sai tafiyar nan da gaggawa ta same ka, kuma da yake komai yin Allah ne, sai bai nufa muka samu damar yin maganan ba, ko da ko a waya ne. Yaron nan Sahibi ya zo ya same ni da maganar bukatan auren Ummu Kulsum, ya ce bai yi niyyar furtawa yanzu ba, da sai ta ɗan yi zurfi a karatunta tukuna. To cikin ikon Allah sai ya samu tallafin karatu wato scholarship zuwa Malaysia. Wata ɗaya ya rage tafiyar, don haka dole ta sa ya buƙaci auren Ummu Kulsum ɗin, alabashi sai ya tafi da ita can. To ban ɓata lokaci ba na amince masa tun da na san asalinsa da tarbiyyansa. Allah da ikonsa cikin kwana 2 da auren washe garin kai ta gidan mijinta. Ina zaune nan ni da mijin ‘yar uwanta Binta da ya zo ɗaukar matansa. Kwatsam sai ga ita uwar yaron riƙe da Ummu Kulsum ɗin ta dire min ita nan tare da takarda. A taƙaice dai a bayan takardar saki ne har guda uku aka rubuta, ciki ko shaidar asibiti ne na ita Ummun na ɗauke da ciki har wata 2. Yau ɗin nan aka sallamo ita Ummun daga asibiti, satinta guda cif a asibitin saboda yanayin rashin lafiyan da take ciki. Bayan tuhuma da muka yi mata, to alhamdulillahi ta fayyace mana komai yadda abin ya faru. Ta fito ne daga gidan 'yar uwarta zuwa jami'ar da take karatu don halartar gwaji da take da shi. To tana hanya ne ba ta aune ba aka janyo ta aka tura ta cikin mota. Ba ta ƙara gane komai ba sai bayan afkuwar abin da ya afku ɗin sakamakon shaƙa mata abin gusar da hankalin da suka yi. Ta tabbatar mana dai Siraji ne ya mata hakan. A cewarsa ya rama mari da wulaƙancin da ta masa a bainar jama'a ne kamar yadda ya mata bayani. Sakamakon tsoro da ta ji da kuma ƙuruciya ya sa bata sanar da kowa abin da ya faru ba bare a ɗau matakin da ya dace. Ikon Allah, ashe ciki ya shiga, hakan kuma bai bayyana ba har sai da bayan da na aurar da ita gashi sahibin. Abin da nake so da kai shine don Allah ka sanar da iyayenku abin da ya faru kamar yadda ne maka bayani a yanzu, don ba zan zub da cikin nan ba. In Allah ya so da zarar ta haihu ta shayar da abin da aka samu, alabashi sai a miƙa shi ga mahaifinsa. Tun kafin ya dire maganarsa Mu'azzam ya jiƙe sharkaf da gumi.
Jijiyoyin kansa sun yi rutu-rutu, fuskarsa daidai kan hancinsa ya jazir tamkar garwashi alamar tashin hankali. Gaba ɗaya kamar wadda aka sa kaftara-kaftaran ƙusoshin nan masu malfa aka kafe shi a wurin, gaba ɗaya ya kasa motsi har sai da Dr. Isuhu ya miƙa hannu ya dafa kafaɗarsa ya ce masa, "Ibrahimul Mu'azzam, yaya dai? Lafiya?" Haka ya ɗago idanuwansa sun yi jajawur, fuska jirkice da tashin hankali, bakinsa sai motsi yake amma ya gaza yin magana. Babu abin da yake yi sai gumi tamkar an watsa masa ƙaramin ɗan bokitin ruwa, haka kansa zuwa kafaɗinsa sun jiƙe sharkaf. Fahimtar yanayin da ya shiga ne yasa Dr. Isuhu ya masa nasiha mai ratsa jiki har sai da ya daidaita shi, ya ta bashi haƙuri kafin ya masa sallama ya bar gidan. Allah kaɗai ya kai Mu'azzam gida lafiya saboda yadda yake tuƙin a waskace ko ta ina fusgar motar kawai yake yi, tuƙi yake yi ta kowane irin hali ba bisa ƙa'ida ba, duk ko da hakan ba ɗabi'arsa ba ce, shi ɗin mutum ne mai tsananin nutsuwa da haƙuri. Yarinyar da yake matuƙar ƙauna kamar ta fasa masa zuciya, duk bacci da tunaninsa ita ce a ciki, babban al'amarin da ke damunsa game da ita tsananin tausayinta. Haka kawai tun farkon ganinsa da ita ta tsaya masa a cikin rai, sau tari idan yana tunaninta yakan ji jikinsa ya yi wani irin mungun sanyi. A mafi yawan lokuta kuma idansa yakan ciko da hawayen da bai san katamamman ma menene ba. Duk da tabbacin cewa ita 'yar gata ce, tana da tsayayyun iyaye, ba kuma ta neman komai ta rasa, amma hakan bai hana shi jin tausayinta ba. Tun da shi ba yaro ba ne, tuni ya gane halin da yake ciki game da Kulsum, ƙaunarta yake yi. Irin ƙaunar nan da ta dame matsananciyar soyayya ta shanye, ita ce irin ƙaunar da ake yin ta domin Allah, wanda babu ruwanta da kyau na zati ko wata sura ta jiki. A'a sam, ita wannan takan faru ne dalilin wata kyakkyawar halayya da ɗabi'a, kana kuma ba ta tsufa, kullum ƙaruwa take yi. Ya ƙara rufe idanuwansa dara-dara masu tsananin haske da kyau, kana ya buɗe cike da takaicin yadda Sirajo ya tarwatsa rayuwar nitsatsiyan yarinya kamar Ummu Kulsum akan wani banzan dalili. Ya ɓata mata suna, ya rusa ginin da aka yi shekara da shekaru. Duk a dalilinsa na banza da wofi. Lallai dole ne ya ɗau mataki akan Sirajo, doko da zuwa yanzu ya nutsu ya gyara halayyensa, wanda koma me yayi ya faru ne bisa doron asirin da Hajiya Mariya ta yi masa. Yau ko sauraron hadiman gidansu da ke ta rawar jiki wajen masa barka da zuwa ma bai yi ba, su kansu sun san akwai abin da ke damunsa don san ba haka yake ba. Duk wani nau'i na shika-shikan wulaƙanci da rashin mutunci shi kan bai iya ba. Wani irin taku yake yi da dukkanin ƙarfin da Allah ya hore masa, wanda ana jin sautinsa saboda tsananin ɓacin ran da yake ciki. A guje cikin takun da ke amsa amo ya wuce sama wajen mamunsa kamar walƙiya. Wata ƙatuwar sa'a da ya yi kuwa Suraj ne zaune gaban Hajiya Kairiya cikin sabuwar shigar Hausawan da ya koya. Tsalle ɗaya ya yi ya dire gaban kafceciyar talabijin ɗin da ke zaune daram a tsakiyar bangon falon. Ta yi tamkar tare aka haɗe aka gine da jikin bangon. A fusace ya fusgo wata murtikekiyar waya cikin waɗanda ke jajjone. Bai damu da irin ɓarnar da zai yi wa mamin bagarin ciro wayar. Ya yi kan Siraj a guje yana faɗin, "Kai mahaukacin ina ne, wani irin dabba ne kai? Eh, ka je ka ɓata masu yarinya, ka keta mata haddi a wani dalilin ka na banza da wofi." Suraj duk ya rikice, gashi yanzu tun da ya shiryu ba wata cikakkiyar lafiya gare shi ba. Dukansa yake yi ta ko'ina da dukkanin ƙarfinsa, don har wani tsalle yake kafin ya sauke masa wayar a jikinsa. Tuni hawaye suka fara ambaliya a fuskar Hajiya Kairiya. Faɗi take yi, "Za ka kashe shi ne? Me ya maka ne haka? Yaron da ba cikakkiyar lafiya gare shi ba, haba Mu'azzam." Duk da kasantuwar Mu'azzam mai tsananin biyayya ne, yau kam ko kallon mamin nasu ma bai yi ba, bare ya nuna ya ji abin da take faɗa ɗin. Girman gidan ya hana sauran jama'a su ji me ke faruwa, har sai da Hajiya Kairiyan ta fito a sakwane ta nemi taimako. Da ƙyar sojojin da ke kula da gidan suka janye Mu'azzam a jikin Suraj. Allah sarki, gaba ɗaya Suraj ya fita hayyacinsa, don ba dukan wasa ya masa ba. Ko ina soyayyen ‘'yan uwantakan da ke tsakaninsu oho. Da sauri mamin nasu te kan Suraj rungume shi, har yanzu bata bar kukan da take yi ba da tambayar, "Meye maka? Meye maka kai masa irin wannan duka haka?"
Baya son ganin ɓacin ran mahaifiyarsa balle kuma hawayenta, shi yasa ya juya da hanzari ya fice daga ɓangaren nata gaba ɗaya. Tamkar zai yi tafiyar ruwa da hadimansu da har yanzu suke tsaye ba don sun yi ta maza sun ba shi hanya ba. Kai tsaye ɓangaren Dr. Rukayya ya yi don sanin da ya yi na cewa tana gari. Hakince take kan ɗaya daga cikin wasu kujeru dunkula-dunkula masu kama da jikin damisa cikin wani ɗan ƙaramin falo na musamman da aka yi. Duk dai a cikin wargajejen falon nata ne da ke kama da na Sarki Salman saboda azabar kyau da tsaruwa. Komai na ciki dama kalar sarauta ne. Tuni kowa a iyalinta ya fahimci sai isa da ƙasaitarta sun motsa ne take zama a wajen. Ya rage kuzarin da yake saboda tausayin kakar tasu da ya taso masa, wadda girma da shekaru suka cin mata. Kamata ya yi a ce zuwa yanzu ta haƙura ta zauna a waje ɗaya, ta ƙyale su da sauran harkokinta, ita kuma ta ɗan buɗa ta fuskanci lahirar ta kawai. Tun da kuɗi kam ta riga ta tara su, ita kanta bata san adadinsa ba, amma ta ƙi. Ko me za ta ci da su haka, oho mata, ita ta sani. Shi kam da za ta ji shawararsa da ta ijiye komai a gefe kamar yadda ya faɗa a baya ta fuskanci lahiranta. Amma ina yadda cewa yawon ƙasashe da neman kuɗi mungun sabo, bai jin haka siddan za ta haƙura ta daina. Sa'ar ta ɗaya ita ɗin mace ce mai kyauta, kana kuma ba ta fiye wasa da kamsin salawat ɗinta ba. Ta miƙe a ƙasaice daga kishin gidar da ta yi zuwa zama, kana ta ajiye jaridan da take karantawa ta ɗora shi bisa kan wani teburi mai kyau. Ta saki fara'a don bata ajiye iyalanta nan kusa ba, a tausashe ta ce, "Mu'azzam, ka dawo kenan?" Ya ɗaure kana da ƙyar ya ce mata, "E, na dawo tun 12 na sauka." Ta murmusa ta ƙara da yake baturiya ce ita, maimakon ta ce alhamdulillah sai kawai ta ce, "That's very good." Da yake shi ɗin tuni ya dawo daga rakiyarta sai bai ji daɗin hakan da ta ce ba. Ta manta da ambato tare da godewa mahaliccinta Allah mai kowa mai komai. Sanin da ya yi na ba shi da yadda zai yi da ita ne ya sa a taƙaice daga inda yake bayyana mata abin da ke faruwa, ya ƙara da faɗin matakin farko kenan ya saurari hukunci na gaba. Ya kaɗa kai ya fice, bai juyo ba bare ya amsa kiran ma da take yi masa. A kiɗime ta miƙe jikinta na rawa. Biyu ce ta haɗu, ga girma ga kiɗimar labarin da Mu'azzam ɗin ya kawo mata, ba wai na cikin da ya ɗibga wa ɗiyar mutane ba, ko batun da ya tabbatar mata na lallai shi zai tsaya mata a kotu a ƙwatar mata ‘yancinta. Abin da ya razana ta, dukan da ya ce ya yi wa Sirajan. Da sauri ta ɓangaren Hajiya Kairiya, wanda har yanzu take riƙe da Siraj ɗin tana ta zabga kuka. Nan da nan ta kira likitan da yake duba su na gida. Kana ta sa Hajiya Kairiyan ta kira mata yaranta gaba ɗaya bisa umarninta aka kinkimi Siraj zuwa ɓangarenta. Tana tsaye kansa har likitan ya gama duba shi tare da yi masa dukkanin taimakon da ya dace. Ta cika tefan gefen zuciyanta tana ayyana irin hukuncin da za ta yi wa Mu'azzam don ba za ta bar shi ba tsawon awanni kafin Siraj ya farfaɗo. Hannunsa damƙe a na Dr. Rukayya tamkar wadda aka ce za a ƙwace mata shi, gefe guda kuma yaranta ne zagaye da ita. Ya sauke idonsa da yake kumbura a kanta, murya a dausashe ya ce, "Hajiya, ki kai ni na nemi yafiyar Ummu Kulsum, hakika ni ne wanda na aikata mata hakan. Wallahi gaskiya Mu'azzam ya faɗi, ki nema min aurenta don Allah Hajiya, ina santa, wallahi ina santa." Ba Bilkisu da tamkar ta mutu saboda ƙaunar mijinta ba, musamman yanzu da Allah ya shirye shi, yake kuma tsaka da nuna mata gamsasshiyar kulawa da dukkanin iyawarsa. Hatta da jama'ar wajen sun kaɗu matuƙa da maganar Suraj ɗin na amsa laifin sanda ya yi da kuma buƙatarsa na son auren Ummu Kulsum ɗin. Dr. Rukayya ta ce, "Ka kwantar da hankalinka, ko ‘yar waye zan aura maka ita, sannan Mu'azzam sai na sa an hukunta shi na dukan da ya yi maka. Ina ruwansa, ko shi ne mahaifin yarinyar da zai ɗau doka a hannunsa, tabbas sai na hukunta shi yadda gaba ba zai ƙara marmarin aikata hakan ba." Kan wani can mabare ya ƙara damƙe hannunta yana cewa, "A'a Hajiya, a'a Hajiya, karki masa komai, Mu'azzam ɗan uwana ne, mai ƙaunata ne da kishin halin da na tsinci kaina a baya, wanda alhamdulillahi yanzu ya zama tarihi. Hajiya, ki kira shi ki bashi haƙuri, komai yayi a kaina daidai ne, so ne baƙi ba, duk hukuncin da zai yi min daidai ne, ina alfahari da shi, fatan su kullum na natsu na dawo rayuwa mai kyau.
Wanda ban san lokacin da na aikata abubuwan da na yi a wancan rayuwar ta wata baya ba. Hajiya, na roƙe ki, kar ki yi masa komai. Ya isa, ya isa, ta katse shi. Ba ka ganin da ƙyar kake yin magana ne? Idan batun auren yarinyar ne, ba ka da buƙatar ka damu akan maganar. Zan yi duk yanda zan yi har sai ka mallake ta. Zan yi amfani da kuɗina ko da za su ƙare ne akan ka same ta. Zan kuma yi amfani da ƙarfina har sai ka same ta nan ba da daɗewa ba, ka ji ko? Na ɗaukan maka alƙawari. Batun Mu'azzam kuwa, ban jin zan yafe masa abin da ya maka, ko da kuwa a ce zan sassauta masa daga tsauraran matakan da ne niyyar ɗauka a kansa. Ya ƙara narkewa tare da ƙanƙame Hajiya Ruƙayya. A'a Hajiya, in dai abin da nake so za a yi kuma wanda zai bani farin ciki, to a aura min ita. Kuma ki ƙyale Mu'azzam don Allah Hajiya, wallahi ba dan yana ƙina ba ne yayi min haka, yana son rayuwata ne ta shiryu. Don Allah Hajiya ki yafe masa. Ki duba abubuwan da na yi wanda babu wani abin so a cikinsu, ina roƙon Allah ya yafe min, don haka mu ma dole mu yafe, mu zama masu yafiya. Ki daure Hajiya, ko din saboda ni ki yafe masa, duk duniya ba ni da wanda nake so kamar ki. Ni ma kuma hakan, ki duba wannan ki ƙyale Mu'azzam. Naji, ya isa haka, kana son ka huta Siraju, ka daina magana, amma ka ƙi, sai magana kake yi. Hajiyan ta katse shi, zai buɗe baki ya sake yin maganan. Ta dafe leɓensa da yatsan hannunsa, kana ta ce masa, to jama'a masu sauraron mu, ku biyo mu a shiri na gaba domin jin yadda za ta kwaranye. A madadin mawallafiyar wannan littafi Ummi Ma'aji, sai waɗanda suka aiko mana da littafin Zainab Ibrahim tare da Bilkisu Muhammad. Abba Ibrahim shine mai kula da shirin. Salamatu Bello Abdullahi ke ɗimbin masoya wannan kafa ta Rediyo Najeriya Karama FM fatan alkhairi.